وبناتكم وأخواتكم وأماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما والمحصنات من النساء إلا ما. Duk abubuwan da Allah ya haramta, shi da kansa ne yake faɗin sunan abin kuma da sunansa. In sun shiga zani ɗaya ma, da halal da haram cikin zani ɗaya, sai ka ji ya ware wa halailu abna'ikum allazina min aslabikum. Kuma shi yake haramta abin sha, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu. Shi ke cewa wala taqtulu nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wala taqrabu zina wala taqrabu mal yatimi wala takul amwalakum bainakum bil batil. Duk abin da yake haramun ne, Allah da kansa ne fa yake faɗi. Kai da kake cewa Tijjaniya kafirci ne, Kadiriya kafirci ne, yafi na Tijjaniya, wanda baya Tijjaniya, baya Kadiriya, baya Izala, kafircinsa yafi na kowane kafiri. Allah dai bai faɗa ba, kai ka faɗa. Domin da Allah ne ya faɗa, sai mu ji ya ce hurrimat alaikum dariqatu tijaniyatu wal qadiriyatu wa salatul fati wa jawharatul kamal, amma bai faɗa ba. Ko babu hadisin da aka ɗauko tiryan tiryan har zuwa ga annabi ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allah harrama alaikum tariqata tijaniyata wal qadiriyata wa salatul fati. Babu wannan hadisin. To ina ka samu haramcin su? Eh, to ai lokacin ba su zo ba. Na ce to Allah ma bai san su ba kenan, sai kai ka san su, har kai musu hukuncin kafirci. Addini naka ne? Shugaban kasa ya yi ta dariya, kwanta kan kujera. To muka yi ta yi, muka yi ta yi, muka yi ta yi irin waɗannan har aka tashi. Har ma shi ministan Abuja na wancan lokacin ce wannan irin taro yana da kyau, ya kamata a riƙa yin sa, ya kamata a riƙa yin sa. To aka yi maganganu ne masu yawa irin wannan. To banda wannan, har yanzu an ce an haɗa mu dukkan malaman Najeriya wanda ake kiransu manyan malaman Najeriya na musulunci, wai har da nima a ciki, muna yin taro a Yankari tare da mutumin. To muna taruwa mu tattauna don a gane ƙarya inda take ko inda tafi yawa, a gane gaskiya inda take ko inda tafi yawa. Sai ya ɗauko wani littafin, sai yana riƙe da shi, ce kuna iya yarda sufi ya zan Allah? Sai na ce a'a, argata, a'udhu billahi, a'udhu billahi. Ya ba ga sha rubuce ba ni ne rubuta ba. Ka gani, ka gani, as-sufiyu gayatuhu wallahu, sufi matuƙarsa shine Allah. Sai na shiga ta malam, Allah ya yi mutane ya musu hawa huɗu. Na farko bai san komi ba sai duniya, ba ruwansa da lahira, ba ruwansa da komi na lahira, bai santa ma, baya magana ta ma, bata dame shi ba, babu ita a wurinsa, sai duniya kadai ya sani. Fa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Wannan bai da wani rabo a lahira, an gama da shi. To wannan mutum ghayatuhu ad-dunya. Akwai wanda ya fi shi ya san daɗin duniya, ya san daɗin lahira, duk yana neman su. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Yana son duniya, yana son lahira. Ulaika lahum nasibun mimma kasabu. Ubangiji na ce to duk mai son duniya yayi motsin neman abin duniya, duk mai son lahira yayi motsi na ibada na neman lahira. To wannan mutum shi kuma ghayatu ad-dunya wal akhirah, iyakan tunaninsa da hankalinsa da komai nasa duniya da lahira. Kamar yadda na farko iyakan tunaninsa duk gaba ɗaya duniya kaɗai. Sannan sai wannan ya ji Allah yana cewa fafirru ila Allah. Sai ya ji Allah yana cewa yana da wani abu mai daɗi ya fi aljanna daɗi. Wa ridwanu min Allah akbar, zalika huwa al-fawzul azim. Samun yardan Allah shi ya fi aljanna, samun yardan Allah shine babban rabo. Sai wasu mutane suka ce, ah, to ga abin da ya fi aljanna daɗi ma tsaya muna neman aljanna, abin da ya fi aljanna nan shi za mu nema. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah wallahu ra'ufun bil ibad. Su ko yardan Allah suke nema, ko da za su sai da kansu su samu yardan Allah, yardan Allah suke nema. To shikenan sai suka zo su kuma wannan ghayatuhu ridallah, babban tunaninsa da abin nemansa da ko menene nasa yana neman yardan Allah ne. Kaji hawa na uku. Na huɗu sai suka ji Allah na ce fafirru ila Allah, ku yi gudu ku tafi wajen Allah. A'a, a tafi wajen Allah, ga Allah yana cewa nanu aqrabu ilayhi minkum walakin la tusiru.
Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Duk inda kake Allah na tare da kai, yafi kusa da kai ma akan jijiyar cikin wuyanka ta rayuwarka. Duk inda kake Allah yana tare da kai. To an ce kai gudu ka tafi wajen Allah, ina za ka yi? Sai aka ce ai abun mai sauƙi ne, wato a gudu a tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da annabi ya hijira, Allah yana cewa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kaseeran wa sa'a, wa man yakhruj min baiti muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Duk wanda ya hijira ya tafi Madina, ya je wajen Allah ne da annabi. To ashe wajen annabin ake zuwa in an za a gudu a je wajen Allah. To shikenan, sai waɗansu mutane kuma suka mai da dukkan tunaninsu da dukkan soyayyarsu da ƙiyayyarsu da neman yardarsu da zaman lafiya da rashin lafiya, zaman lafiya, duk gaba ke da sun bari sun koma wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin Shehu Ibrahim yana cewa: ala jalisil mukhtara bil hubbi mu'ridan anil ghidi tati min lil matalib min fawqi. Yace kai ka nemi annabi ka zauna da shi, don annabi yana ce Allah yana ce ana jalisu man zakarani, duk wanda yake zikiri ina zaune a wurina, in ji Allah. Annabi kuma ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum duk inda yake na tare da masoyinsa. Allah yana ce wa alamu anna fikum rasulullahi, kar ku sake ku musulmi, ku sani ba duk inda kuke annabi yana cikin ku. To sai aka koma wajen annabi, to sai aka samu annabi dare da rana zikiri yake yi, kamar hadisin Aisha yana cewa annabi kullum zikiri yake yi. To sai zikirin nan sai ya harbe su, suka yi ta yin zikirin, suka yi ta zikiri, suna zikiri, suna zikiri. Sai Allah ya ce wa annabi ya taho masa da waɗannan masu zikirin nan, amma ya yi musu tafiya irin tafiyarsu ba irin tafiyarsa ba, ya zo masa da su. Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Kai haƙuri ka haɗa kai da waɗannan mutane masu zikirin Allah dare da rana, masu neman zatin Allah, ka zo da su. Kaga wannan na farko ghayatuhu ad-dunya, na biyu ghayatuhu ad-dunya wal akhirah, na uku ghayatuhu ridallah, na huɗu an ce wajha Allah, yuriduna wajha Allah kawai suke nufi. Wannan ila rabbikal muntaha, in magana ko ta isa wajen Allah ta kare kenan. To shi ne wannan sufi ake cewa in na farko ghayatu ad-dunya, na biyun ghayatu dunya wal akhirah, na uku ghayatu ridallah. To as-sufiyu ghayatuhu huwa Allah. Shi sufi matukan abin neman sa Allah. To shi yasa aka ce sufi ghayatuhu huwa Allah, ba wai shi sufin ne ya zama Allah ba. Na farko shine ya zama duniya, na biyu shine ya zama duniya da lahira, na uku shine ya zama yardan Allah. Malam, juye mana izalar ka a nan tsakanin malamai, za mu yi maka maganin ta yanzu yanzu nan. Sai ya yi shuru, ya yi shuru, ya rasa abin da zai ce. Sai daga baya ce, kai, kun yarda in an karanta Salatul Fati za a samu lada kaza kaza, ladan kaza kaza, ladan kaza kaza? Sai wani garan kadi na Borno, ba Malam Bakura, sai ce, kai malam, Salatul Fati wannan an karanta an samu lada mai yawan nan, wani ne zai biya? In dai Allah ne ba zai gagare shi ba. In dai Allah ne, komai yawan lada ba zai gagari Allah ba. Kai malam, Salatul Fati wannan an karanta an samu lada mai yawa, menene ya cuce ka? Ta akwai cuta ai aqida na. To mallam, baka yarda da dukkan hadisai na falala ba kenan.